Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 19 na marubuciya Ummi Kairat. Bisa tilas Abu Aulad ya buɗe idanunsa ko ya samu ya daina ganin abin da ke barazana ga rayuwarsa. Fararen idanunsa sun kaɗa sun yi jajir saboda tashin hankali. Sake kallon Iftihal amma maimakon ya ganta su ya sake gani. Hakan ya sa ya miƙe ya fita ɗakin, har lokacin yana dafa da kanshi. Dakatawa ta yi daga shirin kai tuwon bakinta, ta zuba masa ido cike da mamakin yanayin da ta ga ya fito da shi. Me kuma ya same shi? Ta tambayi kanta, sai dai ba ta da amsar hakan. Tana ji tana gani ya shige ɗakinsa tare da mai da ƙofar ya rufe da ƙarfi, don har sai da ta rintse ido, haka ma Ibti. Kwata-kwata sai ta ji abincin ya fita a ranta saboda damuwar yanayinsa. Sosai ta ji ta damu da halin da yake ciki, don komai ba sai don irin so da ƙauna haɗi da kulawar da yake nuna wa 'ya'yanta. Bata damu da yadda baya ko kallonta ba balle ya damu da ita, iya ƙaunarsa kan 'yan biyu ya wadace ta, ya kuma isa dalilin da za ta damu da damuwarsa. Allah ka yaye masa komai da ke damun shi, ta samu kanta da yi masa addu'a, haka ta ci gaba da bawa Ibti abinci har ta ƙoshi ba tare da ta kuma ci ba, don ko ta yi yunƙurin ci hakan kasawa take, don sai ta ji gaba ɗaya da daɗin ɗanɗanon abincin ya juya ya koma tsananin ɗaci kan harshenta. Ta haɗiye ma kasawa ta yi, sai tishu ta ɗauka ta tofa a ciki ta nannaɗe. Haka ta ja hannun Ifti su zuwa bedroom ɗin inda suka iske har lokacin bacci Iftisam take yi. Kaya ta canja wa Ifti zuwa na bacci masu ɗan ƙauri. Don kiran sallar magariba ake yi lokacin haka. Haka ma Iftihal ta canja mata. Alwala ta ɗaura ta yi sallah, kana ta zauna gefen Iftihal. Kallon fuskar ta yadda ta rame da gajiya zuwa yau kawai take. Bata san yaushe ba ne sai kawai tsintar kanta ta yi da shiga tunanin abin da ya sa gaba ɗaya lokaci guda ya canja, alhalin har ya shiga ya kwantar da Iftihal, idanunsa tar suke farare tas da su, babu ko alamun ɓacin rai. Sai gashi ya fito ido ya masa jajir, gashi kuma dafa da kai wanda ga dukkan alamu ciwo kan yake masa. Sai da aka yi masa ƙarin ruwa leda biyu tare da allurar bacci, don rashin hutu da damuwa ne suka haddasa masa ciwon kai. Likitan ya ce a daina barin shi da yunwa, haka kuma ya rage sa damuwa a ran shi da kuma yawan tunani. Maganganun da Haisam ya faɗa mata suka da mata kamar bitar karatu. Kenan yana da damuwa a ransa, amma wace irin damuwa ce wannan da take haddasa masa shiga wani hali irin haka in ya tuna? A nata hasashen da kuma tunanin babu wanda ya kai ta damuwa, sai dai tana ƙoƙarin ɓoye hakan. Damuwar yadda ta rasa iyaye biyu a shekarun rashin wayo Damuwar rashin dangi da suka damu da ita da rayuwarta da kuma damuwar yadda rayuwar 'ya'yanta za ta kasance a nan gaba in suka buƙaci sanin asalin mahaifinsu ko kuma suka gano ba Abu Aulad ne babansu ba. Ita kuwa in haka ta faru yaya za ta yi? Me za ta ce musu? Wannan su ne fargabarta da damuwarta a kodayaushe, sai dai tana ƙoƙarin ɓoyewa da yin rayuwa daidai gwargwado ko don wahalar 'ya'yanta, ko don walwalar 'ya'yanta. Ashe za a iya samun wanda ya fi ta damuwa, ko kuwa dai tsabar ragwancin zuciya ne ya sa abin da bai kai ya kawo ba yake sa shi cikin wani hali. A'a Salma, bai kamata ki yanke hukunci ba tare da kin san me ke damunsa ba. Wataƙil damuwarsa ta fi taki, wataƙila ta ninka taki ninkin ba ninkin. Ko ke ma in baki buɗe baki kin faɗa ba, babu wanda zai san kina da wata damuwa. To kowa ma haka ne. Abin da wani ɓangare na zuciyarta ya tunatar da ita ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana yarda da hakan. Dar sai da ta jijjiga kai a fili, tabbas haka ne, kai dai kawai ka kalli ɗan adam a yadda ka ga zahirinsa yake rayuwa. Wani inda zai buɗe maka zuciyarsa ka ga tarin ƙunci, damuwa da tashin hankalin da yake ciki yake rayuwa a zuciyarsa, sai ka ji naka ba komai ba ne, sai ka ji kai ba kama da sauran damuwa, sai ka ji kai bai kamata ka yi kuka ba sam, sai ka ji kai ɗin a aljanna kake. Ba wai kuɗi ne jin daɗi da kwanciyar hankali ba, a'a, su ɗin wani sashe ne na hakan. Babban ginshiƙin jin daɗi shine kwanciyar hankali. Duk rayuwar da ta kasance ba kwanciyar hankali haɗi da natsuwar ruhi, to tabbas babu jin daɗi a cikin wannan rayuwar. Masu kuɗi da yawa na rayuwa cikin daular kuɗi, komai na buƙatar rayuwa akwai shi a wadace, amma wasu ɗin ba sa cikin jin daɗi. Me dalilin haka? Rashin kwanciyar hankali. Misali kamar rayuwa ce a da lokacin iyaye da kakanninmu da kuma rayuwa a yanzu lokacinmu. A da babu yawaitar mahaukatan kuɗi, amma akwai kwanciyar hankali saboda wadatar zuci da rashin tsadar rayuwa. Amma a yanzu da kuɗin ya yawaita sai kuma aka rasa cin kuɗin cikin daɗin rai saboda rashin kwanciyar hankali. A da gidan mutane kan kwana a buɗe, mutane kan kwana a waje ba tare da tsoron komai ba. Amma a yanzu gida bayan an sa masa ƙofar da mutane da yawa ke gadi, sai an ƙara da wasu security kyamara, security waya da ragowar ababen tsaro, amma na cikin gidan hankalinsa bai kwanta ba. Ko yaya ya ji ƙarar wani abu mai amo sai ya firgice cikin tsoron hari ne aka kawo ko ana neman farmakarsa ne. Talakawa da ke ganin su ba su da shi so da yawa sukan fi masu kuɗi kwanciyar hankali. Talaka ya bar gida a buɗe ya yi bacci ba tare da wata fargaba ba. Talaka ya yi yawo ko ina ba tare da wani mai tsoro ko kula da shi ba, hankali kwance, amma mai kuɗi fa? Jin daɗin rayuwa ya ta'allaka ne kan ginshiƙai uku, wato kwanciyar hankali, wadatar zuci da kuma shi kansa kuɗin. Wannan su ne ginshiƙan jin daɗi, sai dai kuma a cikin nasu kuma muhimmin shi ne kwanciyar hankali. Allah ka wanzar da kwanciyar hankali a zukatanmu, unguwanninmu, garuruwanmu, ƙasashenmu da ma duniya baki ɗaya. A hankali Salma ta sauke ajiyar zuciya lokacin da ta zo nan a tunaninta tare da cire taguminta wanda bata san sanda ta yi shi ba. Tana nan zaune har Iftihal ta farka, abinci ta bata ta ci, sai kuma magunguna suka biyo baya. Alwalar sallar isha ta koma falo tare da sallayarta ta zauna jiran a kira sallah. Ba komai ya sa ta hakan ba sai don son ganin zai fito sallar isha ɗin ne ko kuma dai don bata ji fitarsa sallar magariba ba. Har aka idar da sallar bata ji ko motsinsa ba balle ya fito. Haka ta tashi ta gabatar da nata ta koma ta zauna. Tunani na sake kawo mata hari, don hana hakan sai kawai ta janyo wayarta ta shiga karatun Nobel. Bata ankara ba da dare ya yi ba sai da fitsari ya matse ta, tana kuwa ɗaga kai akan designer wall clock ɗin da Da ke manne a bangon. Ya nuna mata ƙarfe 10:30. Bata kuma tsayawa komai ba ta kashe wutar falon, haka ma ta kicin, ta ɗau wayarta ta koma bedroom. Murmushi ta saki ganin yadda 'yan biyun suka runguma juna sun zagaye bayan su da hannayensu. Gabansu ta dawo ta kwanta tare da jawo su jikinta ta kwanta tare da yi musu addu'a. Bayan ta kashe fitilar ɗakin, babu jimawa bacci ya ɗauke ta don jin 'ya'yanta runguma a jikinta bai bar wata damuwa ta sake wanzuwa a ranta ba, balle har ta hana ta bacci. Ko da asuba bai tashe ta ba, dama ba wai ta dogara da tashin nasa ba ne, don ita ma ta saba tashin. Ranar nan ma gajiya ce ta so sawa ta makara, sai kuma gashi ya tashe ta. Alwala ta yi ta gabatar da nafilolin da ta saba, sannan ta zauna karatun Alƙur'ani kafin a yi kiran sallar ƙarfe kiran sallah na biyu. Alama ta saka a kan ayar da ta tsaya, kana ta rufe Ƙur'anin ta tashi ta yi sallar asuba. Falo ta fita ta zauna a kan sofa tana fuskantar ɗakinsa, sai kuma ta tashi ta koma bedroom tana faɗa wa kanta in har bai fito ba lokacin da gari ya waye, kawai za ta bi shi ɗakin ne ta ga yanayin da yake ciki. Baccin da ta ɗan koma bai yi wani nisa ba ta farka lokacin Iftihal ta tashe ta za ta je toilet. Banda rashin ƙwarin jiki ta san ba abin da zai sa ta tashe ta, don tun kafin su kai haka take koya musu yin wasu abubuwan da in sun so da kansu za ta yi. Wani lokacin ba ma ta sanin za su shiga toilet ɗin. Kai ta ta yi fitsari sannan ta mata wanka da ruwa masu ɗumi, kana ta sa ta yi alwala suka fito. Haka ma Ibtisam, sannan ta shirya su cikin riga da wando masu kyau kala ɗaya, wandon pencil jeans ne sai loose riga red kala. Ta sa musu ribbon ja jikin gashinsu. Hijab ta saka musu suka yi sallah kana suka cire. Wanka ta ita ma, sai dai ita ba riga da wando ta saka ba, pencil black skirt ta saka. Sai kuma ita ma jan riga irin tasu, sai ta saka hijabi da ya kai mata har gwiwa. Hannayensu ta riƙe suka fito falo, kana cikin ‘yar fargaba suka nufi ɗakinsa. Knocking ta har sau biyu kafin ta murɗe handle ɗin ta take kuwa ƙofar ta buɗe don bai saka key lock ba. Twins ta fara turawa gaba kafin ta shiga daga bayansu. Kanta a ƙasa. Sallama suka yi gaba ɗayansu, sai dai ba amsa musu ba. Ɗagowa ta yi a hankali a kuma sace don ganin ko baya ɗakin ne. Sai kuwa idanunta suka faɗa cikin nasa. Yana zaune a kan gado ya zuba musu ido kawai yana kallon su. Cikin gaggawa ta janye nata idon don sai ta ji kamar ana ɗaɗɗaure mata jiki da ta kalli idanuwansa da har yanzu ba su koma launin su na ainihi ba. Sai dai sun rage jajir ɗin da suka yi, shi kam ido kawai ya zuba mata yana kallo, cikin ransa yana ayyana wani irin sakaci da har yarinyar nan ke neman raina shi, raini mana tun daga har ta kai su ta fara shigo masa ɗaki, nan gaba kuma ai sai kan gadonsa, daga nan kuma Allah kaɗai ya san me za ta so yi masa. Wani irin haɗe rai wanda bata taɓa ganin haka daga gare shi ba, kiran su daga gare shi ba. Kira sunanta karo na farko tun saninta da shi, don hatta a ofis baya kiranta da sunanta sai dai Miss Salma. Da gaggawa ta ɗago tare da ƙure shi da golden brown eyes ɗinta da ke wani maiko-maiko kamar wacce ke neman tara hawaye, sai dai ba hawayen ba ne a haka idanunta suke. Wannan karan shi ya yi azamar janye nasa kafin ita ta sunkuyar da kai. Sai da ya kausasa harshe da muryarsa kafin ya fara magana. Ko da wasa karin kuma ji balle gani, wannan ya zamo na farko kuma na ƙarshe da za ki shigo min bedroom ɗina. Bana buƙatar sake ganin ko da alamanki ne a ɗakina, balle ke da kanki. Ko me kike buƙata ko son sanar da ni, za ki iya jira har in fito. Kasa ma tunanin komai Salma ta cikin ranta Me wannan mutumin yake nufi da maganganunsa? Ko me take buƙata ta jira har ya fito? To wa ya faɗa masa ita akwai abin da ta zo nema ko buƙata a wajensa? Ita ɗin ba mai roƙo ba ce balle ya ce kuɗi ko wani abin ta zo tambayarsa. Ita ba cusa kanta take ba wajensa balle ya nemi faɗa mata magana. Don haka cikin muryar da ke nuna ta ji zafin kalamansa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni ba abin da na zo nema ko buƙata a wajenka. Na ga tun da ka shiga ne tun jiya da magariba ba ka fito yin sallah ba, shi yasa na zo duba ka ko lafiya. Don sauke yaƙin da Allah ya ɗora min. Amma ka yi haƙuri, insha Allah ba za ka kuma gani na ko a bakin ƙofar ɗakin ba balle cikinsa." Tana gama faɗa ta fita daga ɗakin da sauri, idanunta na kawo ruwa. Ita kam ta tsani wulaƙanci da diski, abin da shi kuma ta lura ya fi ƙwarewa a kai kenan. Don haka daga yau za ta nuna masa ita ɗin mace ce mai daraja. In ya saba mata na bin sa yake tunanin ita ma in ya saba mata na bin sa yake tunanin ita ma haka ne, to tabbas ya yi kuskure, don ita ɗin da darajarta da ajinta ba za ta bari ya wulaƙanta ta ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.